Cikin labaran za a ji cewa Gwamna Abba Yusuf ya ba da umarnin kawo ƙarshen ƙungiyoyin da ke goyon bayan auren jinsi. Gwamna Fubara ya ba da umarnin sake gabatar da kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024 a cikin kwanaki 7. Kotu ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar da El Rufa'i ya shigar gabanta kan Majalisar Dokokin Kaduna zuwa ranar 17 ga watan Yuli. A ƙetare kuwa za a ji cewa ana shari'ar wani shugaban coci kan zarginsa da yin sanadiyar mutuwar mutane sama da 400 a ƙasar Kenya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da nake tare yau Litinin 2 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 8 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci hukumar Hisba ta jihar da ta ɗauki mataki akan wasu ƙungiyoyi da ake zargi da kare haƙƙin auren jinsi. A cewar kwamishinan yada labarai na jihar Baba Halilu Danti, gwamnatin jihar ba za ta lamunci kowace yarjejeniya da take goyon bayan auren jinsi ba, wanda ya ce ya saba wa addini da kuma al'adar al'ummar jihar Kano. Umarnin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta nuna damuwa kan zargin cewa wasu na goyon bayan auren jinsi a jihar, duk da dai ba tabbatar da rahoton ba.
Na tattauna da mai girma gwamna, ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan yarjejeniya da aka ce an sa hannu, in ma har hakan ne. Ya ba da tabbaci cewa wannan bai samu gurbi zama a jihar Kano ba. Ya yi Allah wadai da shi cewa Kano gari na al'ummata 98 a cikin dare musulmi ne, musulunci ba bai da wannan ba. Saboda haka jihar Kano ba ta yadda, gwamnatin Kano ba ta yadda a shigo mata da wannan ko ta amince da wannan yarjejeniya ba. Kuma yanzu kamar yadda gamka ya fara mitin da taro da tattauna da malamai, su haka duk ana kawo dabarun za a zo a kare wannan al'umma daga cikin irin wannan abubuwa insha Allah.
A nan kuma al'ummar musulmai a nan Kano sun yi kira ga gwamnati a bangarori daban-daban da su gaggauta kawo ƙarshen ƙangin yunwa da al'ummar ƙasa suka tsinci kansu a ciki domin ceto al'umma daga rasa rayukansu. Al'ummar musulmai sun yi wannan kiran ne a yayin da suke murnar shiga sabuwar shekarar musulunci. A yayin ganawa da wakilin Victor Christopher, sun koka kan yadda ake fama da matsin tattalin arziki, inda suka buƙaci gwamnatoci da su ɗauki matakin da ya kamata. Sun kuma jaddada buƙatar da ke da akwai na kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar nan, a daidai lokacin da suka yi addu'ar samun zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya.
To dama ana so idan shekara ta zo karewa haka, to sai ya duba kansa ya gani wayanne abubuwa yi masu kyau, amma wayanne abubuwa ne kuma wanda ya kusakurai nasa a cikin wannan shekara. Bangaren gwamnati abubuwa sun yi tsada, muna fatan wannan shekarar ta zama mana sauƙi a gare mu mu talakawa.
Ina murna dai da shigowar sabuwar shekarar musuluncin nan, dukkanin alkhairan da yake cikin wannan shekarar Allah ya tabbatar mana da shi. Sannan kuma wannan fitintunu na rayuwa da suke aukuwa, Allah kai mana maganin su.
Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin dukkanin al'amura mu na rayuwa da kuma wahalhalu da ake ciki da wannan ƙasa da kuma iftila'i da ake samun su a koda yaushe a ƙasar nan, Allah ya kawo mana ɗaukin su.
Ta shugabancin jam'iyyar APC a nan Kano ya ce jam'iyyar NNPP za ta gane kuranta a jihar Kano a zaɓen shekarar 2024, amma ba shugaban kasa Bola Tinubu ne zai gane kuran shi ba kan ba kamar yadda aka rawaito a wasu bangarori. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas, wanda yake mai da martani a cikin wani rahoto ga shugaban jam'iyyar NNPP Hashimu Dungurawa, ya kuma bayyana cewa jam'iyyar a yanzu tana da haɗin kai kuma sananniya ce, sannan kuma za ta samu ƙuri'u da suka linka wanda ta samu a zaɓen da ya gabata a jihar sau uku. Abbas ya bayyana cewa jam'iyya mai mulki a jihar Kano da kuma shugabanta na ƙasa Rabiu Musa Kwankwaso ne za su fama da sakamakon rikicin sarauta da ake fama da shi a jihar. Shugaban jam'iyyar a nan jihar Kano ya ce rikicin sarautar zai iya shafar muradan shugaban, wato muradin shugaban kasa Bola Tinubu na samun shugabancin ƙasar nan a karo na biyu a shekarar 2027. Sai dai da cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a yau a Abuja, Abbas ya ce kirarin da shugaban jam'iyyar NNPP ya yi wani abu ne da ke nuna yadda jam'iyyar ta fusata da siyasar jihar da mata a ƙasa. To.
Salihu Lukman, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a yankin Arewa maso Yamma, ya ce dole ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi da Rabiu Kwankwaso su yi haɗin gwiwa don doke shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Obi da Kwankwaso dai sun kasance 'yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour da NNPP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Lukman ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da tsoffin gwamnoni, wato kamar su Nasir El-Rufa'i da Kayode Fayemi da Rotimi Amaechi, su ma za su iya shiga cikin haɗin gwiwar nan. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Lahadi, tsohon shugaban ƙungiyar gwamnoni ta jam'iyyar APC ya ce jam'iyyar APC ta yi alƙawarin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, amma kuma har yanzu ba a ga hakan ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Ondo ta ɗage zaɓen ƙananan hukumomin jihar har sai abin da hali ya yi. Idan ba a manta ba, tun farko an ɗage zaɓen ƙananan hukumomi 18 da mazaɓu 33 na jihar, wanda a baya aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Yuli. Shugaban hukumar reshen jihar, Dr. Joseph Aremo, ne ya bayyana haka a wani taron masu ruwa da tsaki a yau a Akure. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ƙarƙashin Martin Amaewhule ta ba wa gwamnan jihar Sim Fubara wa'adin kwanaki 7 bisa ƙara miƙa mata kasafin kuɗi na shekarar 2024. Wannan umarni na zuwa ne yayin zaman majalisar karo na farko a yau kan takaddamar da aka samu ga mabiya tsagin Wike bayan hutu da aka tafi na wasu watanni. A hannu guda kuwa, a wani tsagi da ke biyayya ga jagorancin majalisar Victor Oko Jumbo. Fubara tun da fari ya gabatar da kasafin kuɗin ga tsagin majalisar da ke biyayya gare shi tare da shugaban ma'aikatansa na yanzu Edison Ehie, wanda ke matsayin kakakin majalisar. To, majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Victor Oko Jumbo ta tantance tare da tabbatar da Private Emmanuel Frank Fubara a matsayin kwamishina a jihar Rivers. Naɗin da an yi shi ne a zaman majalisar na yau biyu bayan buƙatar da gwamna Sim Fubara ya gabatar na yin hakan. Majalisar a karo na biyu ta kuma duba yiwuwar amincewa da ƙudurin samar da hukumar bada agajin gaggawa a jihar da kuma yin gyara a ɓangaren sufurin jihar. Wannan ne karo na biyu tun bayan matakin da kotun ɗaukaka ƙara ta ɗauka kan rikicin majalisar na jihar Rivers. Wannan dai shine karo na biyu tun bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci kan rikicin 'yan majalisar dokokin jihar Rivers, wanda kuma 'yan majalisar da Victor Oko Jumbo ke jagoranta suka hallara a zaman. To, har ila yau dai a jihar Rivers ɗin, kotun ɗaukaka ƙara da ke zaman ta Fatakwal ta yi watsi da wasu ƙararraki da korarrun shugabannin ƙananan hukumomi da ke biyayya ga ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike suka shigar gabanta. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Opobo Nkoro Enya da Kuki Gam da ma wasu mutane shida ne suka shigar da ƙararrakin, inda suke kalubalantar matakin da babbar kotun tarayya ta ɗauka kan tsawaita wa'adin mulkin su. Da take gabatar da hukuncin ta a yau, kotun ta bayyana cewa ƙararrakin ba su da inganci kuma ta yi watsi da su. Hukuncin ya zo ne makonni bayan da gwamna Sim Fubara ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 23 na riƙon ƙwarya a fadar gwamnati da ke Fatakwal, babban birnin jihar. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta ɗage sauraron ƙarar da majalisar dokokin jihar ta shigar da tsohon gwamna Nasir El-Rufa'i tare da babban lauyan gwamnatinsa zuwa ranar 17 ga watan Yulin nan da muke ciki. El-Rufa'i ya buƙaci kotun da ta yi watsi da rahoton da majalisar da ke ikirari a kansa na yin awon gaba da kimanin naira biliyan 423. Ta cikin wata sanarwa, wato ta cikin wata kunshin ƙara da lauyan sa Abdul Hakim Mustapha ya shigar, gwamnan ya ce majalisar ta keta alfarmarsa na ƙin gayyatarsa ya amsa tuhumar da take yi masa. Mai shari'a IM Aikawa, bayan sauraron duka ɓangarorin a yau, ya ɗage ƙarar zuwa 17 ga watan nan da muke ciki domin ba wanda ake tuhuma damar bayyana kokensa akan ƙarar. Har ila yau dai a ɓangaren shari'ar, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da wata ƙara kan damfarar intanet da aka shigar kan Abba Jalingo, mawallafi na jaridar Cross River Watch. Idan za a iya tunawa, a ranar 19 ga watan Agustan shekarar 2022 jami'an 'yan sanda sun tsare Jalingo a gidan shi da ke Lagos, inda aka kai shi Abuja. An tsare shi ne bayan da Elizabeth, matar Frank Ayade, ta shigar da ƙarar, inda take zargin shi da ɓata mata suna. Frank dai dan uwa ne ga Ben Ayade, tsohon gwamnan jihar Cross River.
A yayin zaman kotun a ranar Litinin, mai shari'a Joyce Abdulmalik da ke sauraron ƙarar ta kori ƙarar. Wani mai gudanar da zanga-zanga da safiyar yau ya hau saman wani turken sadarwa ta ASO da ke Katampe, Abuja, inda ya barazanar fadowa daga kai inda har shugaban kasa Bola idan har shugaban kasa Bola Tinubu ya gaza ɗaukar matakan gaggawa da kawo ƙarshen ƙalubale da dama da ake fuskanta a ƙasar nan. Sha'ibu Yusuf, wanda ɗan asalin jihar Borno ne, ya koka kan cewa ya fusata ƙwarai da irin halin ƙangin talauci da ake fama da shi, inda ya buƙaci shugaban ƙasa da ya soke matakin da ya ɗauka na cire tallafin man fetur tare da daƙile matsalolin rashin tsaro a ƙasar nan. Sauran bukatun Yusuf sun haɗar da neman gwamnati ta buɗe iyaka don ba da damar shigo da kayayyakin abinci don kawo ƙarshen tsadar kayan abinci, tare da ayyana dokar ta ɓaci a jihohin Zamfara da Kebbi da Kaduna da Sokoto da Katsina da Naija da Borno domin daƙile matsalolin ta'addanci da dai sauransu. Jami'an ceto na hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa waɗanda suka isa wajen sun ba shi baki domin kada ya faɗo, inda suka ba shi tabbacin cewa za a isar da bukatun shiga mahukunta domin ɗaukar matakin gaggawa. Yanzu haka dai Yusuf na hannun rundunar 'yan sandan Najeriya. To malamin majami'an Maika Suleiman, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi makonni 2 da suka gabata, ya shaƙi iskar 'yanci. Hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na Kokon Catholic Diocese da ke Sokoto, Reverend Father Pascal Salifu, ya fitar. Safiu ya bayyana cewa Suleiman, wanda malamin majami'ar St. Raymond Catholic ne da ke Damba a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, an sake shi kuma a yanzu haka yana karɓar kulawar da ta dace. Wani haɗarin kwale-kwale da ya faru a kogin Kwalgwai da ke ƙaramar hukumar Auyo ta jihar Jigawa ya yi sanadin mutuwar mutum ɗaya, inda ake laliban guda daga cikin fasinjojin da ya ritsa da su. Haɗarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da jirgin yake ɗauke da aƙalla 'yan kasuwa 20 daga ƙauyen na Gwalgwai. Jirgin ya kife ne a sakamakon lodin da aka yi masa ya wuce kima. A cewar wata sanarwa da aka fitar ta hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar a yau, yanzu haka masunta da sarakan ruwa da kuma tare da jami'an 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sanda na Auyo sun yi ƙoƙarin kuɓutar da raguwar fasinjoji 18 a raye. Rundunar ta ce dukkanin waɗanda aka kuɓutar an kai su asibiti domin ba su kulawa, yayin da ake ƙoƙarin gano raguwar wanda ya makale a cikin ruwan. A jihar Imo kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da haka uku daga cikin jami'an sintiri da kuma wani farar hula wanda 'yan bindiga suka yi a yankin Umuaka na karamar hukumar Jaba. Da take tabbatar da lamarin ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau, rundunar ta hannun kakakinta Henry Okoye ta ce ta jibge jami'anta tare da sauran hukumomin tsaro domin farautar 'yan bindigar. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aboki Dan Juma, ya bayyana takaicin kan faruwar lamarin, inda ya jaddada kwarin gwiwar sa tare da zage damtse wajen tabbatar da an kama maharan don yi musu don yin adalci. Shugaban kasa Bola Tinubu ya buƙaci masu riƙe da ofisoshin gwamnati da su kasance masu riƙe amanar al'umma tare da yin daidaito ga 'yan Najeriya. Tinubu ya yi wannan kiran ne ƙarƙashin makon nan a cikin makon nan a Abuja, yayin da mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilce shi a taron ba da lambar yabo da aka yi wa ma'aikatan gwamnati. Ya ƙara da cewa ba da lambar yabon wani yunkuri ne na haɓaka tsarin zamantakewa tare da neman haɗin kai, inda ya ba da tabbacin ma'aikatan gwamnati za su ruɓanya ayyukansu. Cikin lambar yabo 44 da aka bayar, mutane huɗu ne kawai mata, yayin da 40 daga ciki duka ne. Sai dai kwamishiniyar mata da cigaban al'umma ta jihar Borno, Zuwaira Gambo, wadda tana daga cikin waɗanda suka rabauta da lambar yabon, ta buƙaci masu shirya taron da su ƙara adadin mata a nan gaba. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya gabatar da sandar sarauta ga sabon sarki Elempe na Tafa, Oba Titiloye Oyekanmi. Makinde, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Bayo Lawal a yau, ya jaddada mahimmancin da sarautar take da shi wajen samar da haɗin kai da kuma zaman lafiya ga al'umma. Kazalika ya yaba wa hanyoyin da aka bi wajen zaɓen Oba Oyekanmi a matsayin sarkin bisa tsarin doka da oda. Nan kuma mamba mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam a zauren majalisar wakilan ƙasar na Yusuf Umar Datti Ya buƙaci majalisar da hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA tare da ma'aikatar jin ƙai ta ƙasa da su tallafa masu wasu masallata na garin Imawa da haɗarin mota ya ritsa da su. Datti ya bayyana hakan ne ta cikin wani ƙuduri da ya gabatar a zauren majalisar, inda ya kira ga hukumar kula da tituna da sarɓanya ayyukan sintiri akan manyan hanyoyi tare da hukunta direbobi ke yin tuƙin ganganci da wasa da rayukan jama'a. Ƙudurin ya nemi da a gaggauta samarwa 'yan uwa da iyalai na waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata wani tagomashi wanda zai rage musu raɗaɗin halin rayuwa da suke ciki. Daga nan ne shugaban majalisar ya miƙa ƙudurin ga kwamitin da ke kula da hukumar kula da tituna da kuma na bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA. Kazalika mamban ya bada tallafin naira miliyan 1 ga waɗanda haɗarin ya shafa. Idan za a iya tunawa, a ranar Juma'a 28 ga watan Yuli wani haɗari ya afku a garin Imawa, inda wata babbar mota ta afkawa masallata yayin da mutane 14 suka mutu, kana kuma wasu da dama suka jikata. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An ta sakiyar shugaban ƙungiyar asiri na ƙasar Kenya Paul, wato wani shugaban majami'a kenan, Paul Mackenzie, zuwa gidan kaso bisa wasu tuhume-tuhume da ake yi masa na ta'addanci tare da kisan akalla mabiyansa 400. Malamin wanda ke da'awar ya bayyana a kotu a yau, wadda ke yankin Mombasa, tare da masu kare shi kimanin su 94. Idan za a iya tunawa, an kama Mackenzie a watan Afrilun shekarar 2023 kan zargin halaka mabiyansa bisa cewa za su haɗu da Yesu Almasihu. Waɗanda ake zargi tare da shi na fuskantar tuhumar kisan kai tare da laifin garkuwa da kuma cin zarafin ƙananan yara da sauransu. A sauran sassan duniya kuwa, wani makami da ƙasar Rasha ta harba mai dogon zango a yau ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 31 tare da raunata wasu da dama a wani asibiti da ke birnin Kiev na ƙasar Ukraine, wanda galibi fararen hula ne da kuma ƙananan yara. Gwamman 'yan sa kai ne da kuma likitoci da sauran ma'aikata suka fito domin ba da agaji a asibitin tare da neman sauran waɗanda harin ya ritsa da su. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce ƙasar dakarun ƙasar kenan na Rasha sun harba makamai akalla 40, wanda kuma duka kan fararen hula ake kai harin a yankin gabashi da kuma kudancin ƙasar. Zelensky ya isa ƙasar Poland, inda labarin harin ya iske shi a can, wanda ya sanadin dakatar da yarjejeniyar tsaro da zai kulla da Firayim Ministan ƙasar Donald Tusk, inda shugabannin suka yi shiru na tsawon minti guda domin girmama waɗanda harin ya shafa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Layukan man fetur a wasu sassan ƙasar sakamakon ɗan tsaiko da aka samu na jigilar sauke man fetur a tsakanin jiragen ruwa masu wato a jigilar sauke.